بالله العلي العظيم من شر الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث الرحمن العالمين، سيدنا ونبينا مولانا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, ina yi muna murna da ganin wannan watan mai albarka na Sha'aban. Allahumma barikna fi Rajab wa Sha'aban wa balighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yan uwa musulmi, ina ƙara kiran mu dangane da falalar da ke cikin wannan wata na Sha'aban. Wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan azumta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin Osama bin Zaid, Osama bin Zaid yake tambayar manzon Allah, "Naga kana yawan azumtar watan Sha'aban, me ke faruwa?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, ai wannan watan wata ne wanda mutane suke shagalta daga ciki, wata ne tsakanin Rajab da Ramadan wanda mutane suke yawan shagalta ciki, wata ne wanda ake ɗauka ayyukan bayan Allah zuwa sama, wanda ina so a karɓi a ɗauki aiki na a lokacin da nake azumi. Malamai sun ce ana ɗauka ayyukan bayi zuwa sama wurin Allah akan daraja guda uku. Daraja ta farko shine ana ɗauka ayyukan bayi zuwa sama wurin Allah a kowane yini, kamar hadisin manzon Allah sallama wanda Abi Huraira ya karɓo, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna duty a cikin jama'a bil'adama so biyu a yini, wanda suke yi a lokacin sallar subahin da kuma lokacin sallar la'asar, wanda suke haɗuwa a lokacin sallar la'asar, lokacin suke haɗuwa da masu dutin sahe da masu dutin yamma. Sai wanda suka ɗauki rahoto, wanda suka kwana a wurin ku, sai su koma wurin Allah. Allah ya tambaye su, bayan Allah ya hisu sanin abin da ke faruwa, ya tambaye su, "Wani hali kuka bar bayina?" Za su ce, "Mun baro su suna sallah, mun same su lokacin da mun ka zo suna sallah, kuma mun baro su suna sallah." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana ɗaukar ayyukan bayi a wannan lokaci. Akwai kuma ɗaukar ayyukan bayi da ake yi a wata-wata, wanda a sati-sati, afwan, ana ɗauka ayyukan bayan Allah a sati-sati, wanda hadisin Abi Hurairah shi ma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ɗauka ayyukan bayan Allah zuwa sama a duk ranar Alhamis daren Juma'a, wanda mala'iku ba za su ɗauki a ibada wanda yake sada, wanda yake kace zumunta ba. Allah ya kiyaye mu daga kace zumunta. Sai na ƙarshe shine ana ɗauka ayyukan bayan Allah a duk ƙarshen shekara a wata na Sha'aban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar hadisin da muka karanta wanda ya gabata, hadisin Usama bin Zaid, ya ce ai wata ne wanda ake ɗaukar ayyukan bayi zuwa sama, ina son a ɗauki aikina a lokacin da nake azumi. Azumin watan Sha'aban yana da falala sosai, kamar lokacin da Usama, Abu Salama radiyallahu anhu yake tambaya Aisha, Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace, "Kaifa kana siyamu Rasulullah, ya azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake?" Nana Aisha ta ce mishi, manzon Allah ya kasance yana azumi har sai mun ce ba zai sake cin abinci ba. Haka zalika manzon Allah yana aji azumi yana cin abinci har sai mun ce ba zai sake yin azumi ba. To manzon Allah ya ce, Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumta, babu wani wata wanda manzo Allah yake azumta shi baki ɗaya kwana 20 ko 30 in banda azumin watan Ramadana. Amma babu watan da kuma manzo Allah ya yawaita azumi kamar watan Sha'aban. Wata ne wanda manzon Allah yake yawaita azumi ciki. Akwai wata ruwaya wadda ma Nana Aisha take ce ma Abu Salama, "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu Sha'aban kulluhu." Kuma ta ce mishi, "Wa kana hu yasumu Sha'aban illa qalil." A nan malamai suka ce abinda yasa ta ce kulluhu, ta ɗauki majority, saboda yana azumta kusan gabaki ɗayan shi. Manzo Allah yana azumi 25 a cikin watan Sha'aban, shi yasa ta ce kulluhu, ta yi jam'i, kuma sai ta gaya mai illa qalil, kaɗan dai manzo Allah abbi azumta. Dan uwana, kana azumin wata, kana azumin tadawu'i, to azumin tadawu'i yana da lada, yana da falala, yana da daraja. Azumin tadawu'i, hadisin Umama yake tambayar manzon Allah, ya ce, "Ka nuna mini wani aiki wanda idan na aikata shi zai umfanar da ni." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alaika bisiyam, na hore ka da azumi. Azumi ba shi da kwatankwacin shi, azumi ba shi da lada. Allah ya ce sai shi yake biyan lada shi, babu wanda ya san kwatankwacin azumin lada, Allah ɗaya san lada azumi. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda duk yayi azumi na taɗawu'i na rana guda, Allah zai nisanta huskar shi da wutar jahannama tsawon ta shekara 70. Akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama da Ƙur'ani da azumi masu ceto ne ga bawa. A lokacin ne an zo tashin alkiyama, azumi zai ce, "Allah, wannan bawanka ya hana, na hana mai abinci, na hana mai sha'awata ya Allah, ka bani ceton shi." Haka zalika shi ma Qur'ani ya ce, "Ya Allah, na hana mai kwana, ka bani ceton shi." Allah ya ce, "Ku je ku cete shi." Idan kana, dan uwana, idan kana azumi na taɗawu'i kowane wata, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana, akwai azumin da zaka yi na kwana 3 aƙalla. Kada ka bari wata ya wuce baka yi azumin kwana 3 ba. Ayyamul bid, azumin kwanan daren 13, na kwanan 14 ga wata da na kwana 15 ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kasance kana azumta wa'annan kwanakin. In baka da iko, kai azumin annabi, kai azumin da annabi manzo Allah sallallahu alaihi yake yawaita yi, azumin Attanin da Alhamis. In baka da iko, kai azumin, in kana da ƙarin iko, kai azumin na Annabi Dawuda, wanda zaka ci abinci yau, gobe ka tashi da azumi. To dan uwana, in ka kasance ɗaya daga cikin wa'annan kana yi, ko kuma baka ma cikin masu azumin taɗawu'i, wannan watan gare ka yake. Ka tashi ka nemi falalar da ke ciki, ka nemi a ɗauki da ke ciki. Imamu Ibn Rajab Alhambaliyu yake cewa azumin watan Sha'aban kamar matsayin tamrin ne gare ka ga watan azumin Ramadan, kamar matsayin gwaji ne gare ka ga azumin watan Ramadan. Idan ka yawaita azumin watan Sha'aban, za ka haɗu da watan azumin Ramadan cikin kwaɗayi da ƙarhi da kuma sabo da zuciyarka ta yi da yin azumi. Wata ne wanda malamai magabata suke ce mishi shaharul qurra, watan masu mahardata Alƙur'ani. Wata ne wanda magabata lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tsaya za su rufe shagunan su, su rufe ayyukan su, su koma ga Qur'ani, su kakkaɓe tilawarsu, su kakkaɓe har da su domin shiri ga watan azumin Ramadan. Dan uwana, ina ƙara janka zuwa ga wannan watan mai albarka, ka koma ka dukufa a wurin bauta da ibada a wurin Allah. Ina kuma ƙara baka wata shawara da nasiha cewa in za ka yi wannan azumi, kamar yadda Ibn Rajab Alhambaliyu yake ba da shawara ce in za ka yi azumi, ba wannan kaɗai ba, kowane sai ka yi shi a sirrance. Wai akwai wasu bayan Allah magabata waɗanda suke azumi su ɗauki dogon lokaci suna azumi ba tare da kowa ya sani ba. In za su bar gida, za su tashi da abincinsu su je wurin ayyukansu, wurin a kasuwanninsu, a gonakinsu tare da abincinsu. In suka kai can, su yi sadaka da shi. Mutanen da ke suna kan hanya su yi sadaka da shi. Mutanen da ke wurin aikin su, su yi tsammanin sun ciwo abinci daga gida. Daga gida kuma iyalin su yi tsammanin in sun kaje can za su ci. To kuma malamai suka ce shawarar nan ba komai ya kawo wannan shawarar ba sai cewa in dai kai aiki a asirce, to labudda babu makawa, babu ta inda riya za ta shiga ciki. Kada ka manta dan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana masu ciyarwa ko masu yin wani aiki a ɓoye cewa suna ɗaya daga cikin mutum bakwai wanda Allah zai sa su a cikin inuwa Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwa Allah. Manzo Allah ya ce daga cikin su akwai wanda yake sadaka, hannun damansa hannun hagunsa bai sani ba. Wannan yayi aikin alkhairi ne a ɓoye. Haka zalika in za ka yi azumi, dan uwana, kai shi a ɓoye, ka ɓata ladaka. Duk inda ka zauna akwai rana, akwai zahi. Kuma ina ƙara jan hankali, wannan watan shine watan da Hausa suke ce wai azumi watan shan ruwan tsaki. An sa tsaki azumi watan Rajab, an wahalshe su, kuma yanzu da yake da falala su yi, an ce su sai su sha ruwa. To dan uwana, kakka sha ruwa, ba watan shan ruwa na ba, wata na kija kija, wata na da zaka shirya ma azumin watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa khairul kalami ma qalla wa dhalla, mafi alkhairin magana ita ce wa kaɗan wadda ta luras. A nan zan tsaya takaitaccen nasiha ta dangane gare mu a zuwa ga wannan watan da muke ciki. Allah ka ba mu ikon yin azumin wannan watan. Allah ka ba mu ikon haɗuwa da ladar da ke ciki. Wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.